An buƙaci jami'an sojan Najeriya da su daɗa ƙwazo da kuma jajircewa gami da gudanar da ayyukansu cikin ƙwarewa. Kwamandan Rundunar Haɗin Kai da ke yankin Arewa maso Gabas, Manjo Janar Waidi Shu'aibu, shi ya yi wannan kira cikin jawabin da ya gabatar ga manyan jami'an sojin rundunar waɗanda suka samu ƙarin matsayi a gidan soja. Janar W. Shu'aibu ya kasance cikin waɗanda suka yi liƙin muƙami ga waɗanda suka samu wannan ƙarin mataki na matsayi a gidan soja, tare da dafawar kwamandan runduna ta bakwai kuma kwamandan shiyya ta ɗaya na rundunar haɗin kai, Manjo Janar AGL Haruna, da kuma wanda ya wakilci gwamnan jihar Borno, Farfesa Babagana Umara Zulum, a gurin taron, wato Barista Mustapha Busuguma. Sojojin da suka samu wannan ƙarin muƙami dai sun nuna matuƙar godiyarsu ga Allah, sannan suka jinjina wa shugabanninsu da ke gidan soja.
Ƙarin mukami, mun gode ma Allah, daga gare shi yake. Muna godiya, kuma wannan ƙarin mukami ya nuna cewa shi President, Commander in Chief of the Armed Forces, President Bola Ahmed Tinubu, da kuma shi Chief of Naval Staff, Rear Admiral Emmanuel Ogalla, sun amince da cewa aikin da muka yi a baya ta yi kyau, kuma wannan yana ƙara ƙarfafa mana gwiwa na ci gaba da yin aikin da muke.
Iyaye, iyalai, 'yan uwa da kuma dangin jami'an sojojin da suka samu ƙarin wannan matsayi su ma sun kasance cikin waɗanda suka halarci wannan gagarumin biki. Jami'an soja 22 ne waɗanda suka haɗa da kanar-kanar waɗanda suka samu muƙamin Birgediya Janar da kuma Laftanar Kanar waɗanda suka samu muƙamin kanar-kanar. Sabiu Malam Malam, Quick Action TV, daga barikin sojin Maimalari da ke birnin Maiduguri.